Gode wa duka 'yan Najeriya saboda haɗin kai da goyon baya da suke ba jam'iyyarmu ta NNPP. Kuma dama ce na in jajanta mana, in jajanta wa dukkanin al'umma, musamman masoya talakawa da suke wannan ƙasa tamu Najeriya. Mutanen da suke faskare, mutanen da suke ɗinki, mutanen da suke keke napep, mutanen da suke sai da nama da sauran sana'o'i, ga sunan babu iyaka. Wani ya fito tun daga safe har dare yana yi, da sassafe ya sake fitowa. Sun tara kuɗinsu, sun samu ɗan jarinsu. Wani jarin na saniya ne, wani jarin na sai da 'yan atamfu ne da sauransu. Kuma ga yanayi ya zo, gwamnatin tarayya ta kawo wani tsari a ƙarshen lokacin tafiyarta, kuma ɗan ƙurarren lokaci na ya canja kuɗi. Da yawa an kirawo ni, musamman daga Kano da sauran jihohi, ana gaya min cewar mutane sun shiga wani yanayi mara daɗi. Waɗansu suna ta kokawa lallai su canza wannan kuɗi, waɗansu ma suna nan suna ganin abin ba zai yi ba. To wannan shine nake son daɗa jawo hankalin shugaban ƙasa da sauran shugabanni na Najeriya na da Allah da Annabi a tausaya wa al'umma. Mutanen nan masoya ne, masu son zaman lafiya, masu sana'o'i, ba su shiga harkoki waɗanda suke doka ta hana ba. Sun samu kuɗinsu na halal. A yi ƙoƙari duk abin da za a yi a ɗaga lokacin nan, a ba su dama su je su canza kuɗinsu. Idan ana ganin ba za a yi haka ba, to a ba da dama. Musamman mutane suna cewa masu hannu da shuni sun riga sun karɓe kuɗaɗen na Central Bank ma gabaki ɗaya. Kuma ban mamaki ba, wannan 'yan siyasa waɗansu suna da bankuna, wannan 'yan siyasa da yawa suna da, musamman PDP da APC, suna da gwamnoni. An ce gwamnoni suna ta tattara kuɗaɗe a gidajen gwamnati. Wannan abin takaici ne. Wani yana nan da 50,000, 100,000, miliyan 1 ko fiye da miliyan 1, yana so ya canja jarinsa kenan. Shekara da shekaru yana fafutuka, yanzu ga shi ga alama duka sun nuna cewa zai yi asarar wannan kuɗaɗe. Wannan abin takaici ne. Saboda haka muke sa a ɗaga lokaci. In ba za a ɗaga ba, a ba da dama mutane in babu kuɗin su je a zuba kuɗi a banki. In Allah ya sa aka sake bugo sababbi, a ba mutane su tafi su je su ci gaba da sana'o'insu. Wannan kenan. Amma idan duk ta gagara, ina so mutane don Allah su yi haƙuri, kar wani ce zai doki doka a hannunsa kamar yadda waɗansu ke faɗa. Su yi haƙuri, haka dimokuraɗiyya ta gada. Waɗansu suka samu mulki sai su ga sun tsallaka. Saboda haka dutse duk inda ya je ya faɗa, wannan ba abin da ya shafe su ba ne. Saboda haka ne gwamnati jam'iyyar mu muka zauna muka yanke shawara cewar in Allah ya ba mu nasara, mutanen da suke da kuɗaɗe a hannu, gwamnatinmu ta tarayya za ta buɗe window. Duk wani wanda ya samu kuɗinsa na halaliya, mu ba da dogon lokaci kowa ya ci canja kuɗinsa. Waɗanda suka yi wani abu kuɗaɗe wanda suke ba daidai ba, shikenan, doka ta kama aikinta. Amma dai in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, babu wani talaka guda ɗaya a Najeriya da zai yi asarar kuɗinsa da ya samu ta wahala ta aiki, wani ta noma, wani sana'o'i ga sunan iri-iri. Mutum ya tara, ina burin zai sai kaza, ina burin zai yi kaza. Yau an waye gari ana nema a mai da su zero, ba komai, ba kokobo. To wannan ina ganin ba abu ne mai kyau ba. Kuma na daɗa roƙon gwamnati kar ma dai a bari a kai wannan matsayi da mu za mu shigo mu ɗauki mataki, domin Allah ya kai mu aka rantsar da mu, ko shakka babu ina ɗaya daga cikin abubuwan da za mu fara yi. Inda wannan abu ya faru ma tun farko, da mu rubuta shi a cikin kundin tsarinmu na cewar duk wanda yake da kuɗinsa na halaliya, gwamnati dai ba za ta yi hanyar da zai asarar ta ba. Saboda haka muke fata mutane su yi haƙuri, su bi layi wanda za su iya. Wanda Allah sa ya canza, shi kenan ya canza. Wanda bai canja ba, to shi kenan ya ɗauki katinsa ya canja wa'annan mutanen. In Allah ya yarda, a samu nasara, a samu ci gaba da ƙaruwar arziki a Najeriya.
Wato.